Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nazira Musa Muhammad, tare da ni akwai ‘yar uwata Aishatu Mustapha. Insha Allahu a yau muna ɗauke muku da ci gaban wannan shirin, wato ka san addininka.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu har ƙarshen wannan shiri domin fa'idantuwa. Na ɗaya, akwai abin da haramun ne, amma idan ka haɗiye Allah na so, to mene ne wannan?
Wannan abu na nufin girman kai. Idan ka fi ƙarfin zuciyanka, wato ka haɗiye kenan.
Tambaya ta biyu, ban san daɗin uba ba, ballantana ta uwa, kuma ni ba maraya ba, to wane ne ni?
Hakan na nufin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, saboda shi ne farko a cikin mutane, an halicce shi ne kuma daga yumɓu.
Tambaya ta uku, ba ni da uwa, kuma ni ce uwar mutane baki ɗaya, wace ce ni?
Hakan na nufin Hauwa'u, wato matar Annabi Adam, saboda ita an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙarin shi.
Tambaya ta huɗu, akwai wani ɓangare na Ka'aba wanda shi ma Ka'aba ne amma ba shi da rufi, mene ne sunan shi?
Wannan na nufin Hatim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Nana Aisha, in banda mutanen ki sabbin musulunta ne, to da na haɗe shi ya zama Ka'aba, saboda shi ma wani ɓangare ne na Ka'aba.
Tambaya ta biyar, akwai abin da ba ka buƙata amma dole ka karɓo ka yi amfani da shi, shi ma wanda ya yi abin ba ya buƙata, mene ne wannan?
Wannan abun ba komai ba ne illa makara, wato na ɗaukan gawa. Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Kamar yadda kuka sani, sunan wannan shirin Ka San Addininka. Da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai mun haɗu a wani jikon. Bissalam.